So kenan, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin So kenan. A littafin da gabata mun dakata ne dai inda tare suke komai, sai dai saɓanin Rumaisa, su suna tsoron Malam Hamid don baya raga musu. Hakanan Mariya ta fara tsokanar ta da ko dai akwai wani sirri tsakaninta da Malam Hamid ɓoye. Musa musu take, ita kam sai ta ce cap, Allah ya sauwaƙe, me za ta yi da wannan mutumi wanda ko kaya ma bai iya sawa ba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hamid, ina za ka je haka kake ta sauri? Shafa kai yayi yana dukar da kai ya ce, "Anti, wallahi zan ɗan je wani gurin ne, ba jimawa zan yi ba." "A'a, dawo ka zauna, takanas ta Kano na zo domin mu yi wata magana da kai." Anti Lailan ta faɗa tana mai nuni da gefenta akan ya zo ya zauna a wurin. Numfashi ya fesar a hankali kafin nan ya zauna daga kusa da kafafuwanta akan rock. Sai da ta tattare dukkanin hankalinta gurin shi sannan ta ce, "Dama Hamid, akan maganar aure ne nake so jin, shin har yanzu baka fitar da matar aure ba?" Ƙasa ya sake yi da kanshi kafin cikin natsuwa ya soma faɗin, "Eh, gaskiya anti, da ɗan saura, amma insha Allah kaɗan. Ku dai ku yi ta taya mu da addu'o'i, insha Allah lokaci zai zo." Muskuɗawa Anti Laila ta tana mai kallo bana son raini. Bana son raini, sannan ta ce, "Wani irin saura, Alhussein? Shekarar ka nawa yanzu a duniya? You are about 30, 30 something, amma kana faɗa min wai da saura? A taya ka da addu'an tukunna abubuwa ba sa. Kalli ƙannenka har guda uku suna da aure, amma ban da kai, abun kunya ma, ba wai mata ba har da ma maza. To bari ka ji, na baka nan da wata ɗaya ka sasanta kai da ƙanwarka Sadiya, domin dama na fuskanci ita tana mararinka. Yo banda ma shashancin yaran zamanin nan, kana ganin babbar mace tsaleliya cikin gidanku ka kasa ɗauka? A ina za ka iya samo wata to, tunda har na gida ma ka bari baka ɗauka ba?" Ɗagowa yayi yana faɗin, "Haba haba anti, wallahi ni Sadiya matsayin ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya na ɗauke ta, gaskiya ba zan iya zama da ita a matsayin matar aure na ba." "Iye Alhussein, yanzu har ka kai ka kalli tsabar idanuna ka ce wai baka son jini na kai tsaye, baka ko shayi, ka ce wai ba za ka iya auren ɗiyar ciki na ba? To bari ka ji na sanar maka, ko mahaifinka ba zai ja da magana ta ba balle kai. And lastly, this is not an advice, it is compulsory, necessary to you. Oya, leave my sight." Ta ƙara shi maganar da ƙarfi. Miƙewa Hamid ɗin yayi jikin shi a matuƙar sanyaye, ya koma cikin ɗakinsa yana mai dana sanin zaman gidan da ya ma a yau. Present part. Amarsusu, barka da safiya, cewar Mubina ƙawar Rumaisa ta waya. Wani irin amarya kuma Mubina? Ai da saura ko? Ki ji fa Rumi, bayan an riga da an ɗaura kuma yau ya biyo kuna shoshalewar ku, ya biyo ki kuna shoshalewar ku, ki ce wai da saura? Ko har yanzu ɓoye min kike ne? Eh? Rumaisan ta yi shiru kafin in serious tone ta ce, "Please Mubina, explain what you have just said." Mubina ta ce, "Haba haba Rumaisa, wasan kurar taki ai ya isa mana, ya isa. Almost one month fa da muka yi waya da mamanmu take sanar min an ɗaura auren ku da Amin, ya ma biyo ki." Ba tare da Rumaisa ta jira Mubina ta ƙarasa faɗin abin da take ba, ta katse layin. Kai tsaye numban Al'amin ta yi dialing, bugu biyu ya yi picking yana faɗin, "Hi baby, ina tunanin kiranki sai ga call naki ya shigo." "Amin, yaushe aka ɗaura mana aure?" Ta katse shi. Shiru yayi kafin cikin in'ina yake faɗin, "Mm, mm." Wannan ya tabbatar wa Rumaisa she is now a wife. Losing Hamid again for the third time. Wani irin kuka ne ya kubuce mata, duk da ita ce ta zaɓi Amin akan Hamid, amma haka nan ta ji ta yi nadamar amince masa da ta yi a rayuwarta. Dafa kafaɗarta aka yi ta waiga da sauri, ganin Madina ce ya sanya ta rungumo ta tana sauƙi ajiyan zuciya. Sauƙi numfashi ta ma Madinan take tana shafa bayan Rumaisa cikin sanyin murya kuma tana bata haƙuri cikin natsuwa. Sun ɗauki lokaci da dama kafin ta dubi Rumaisa ta ce, "What wrong with you there?" Girgiza kai kawai ta yi tana faɗin, "Nothing, just missing home."
Deep down tana jin zafin ƙin sanar da Madina gaskiya, kuma hakan ya samo asali ne sanadiyar ita ɗin mata ce ga Hayati, mata ce ga Hamid Al-Hussein. Madina ta yi murmushi sannan ta ce, "Is that why always kike keeping kanki busy and thinking? Bestie, please tell me what is going on. Kin ji, kar ki ɓoye min." Bestie, an ɗaura min aure da ya Amin. What? Madina ta faɗa da ƙarfi tana sake Rumaisa. But how and when? I don't know. What just I know is I am now a housewife. Kuka Madinan ta saki tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajinni fi musibati wa akifni khairan minha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'mal." Rumaisa ta tare tare da faɗin, "Bestie, what's wrong with you?" I see am. Shikenan, ina da aure. Ta dinka yin wasu abubuwa tamkar wanda mafarfaɗiya ne ko asma ne zai tashi. Cikin shekar kuka Madinan ta furta, "Bestie, ina tunanin halin da Hubbi zai shiga ne yanzu haka. Na zo ne domin mu tattauna a kan shi. Rumaisa, ina jin tsoro domin na rasa mijina. Yanzu haka ma ciwon zuciya shi ne ya tashi an yanzu haka Hamid bai da wata damuwa except yours." Waro idanuwa sosai Rumaisan ta cikin firgici take faɗin, "Ciwon zuciya fa kika ce, bestie? Kada kai." Madinan ta yi tana faɗin, "Almost 3 years da ya samu heart attack kenan." Sun koyar da kanta ta na wani lokaci sosai take jin zafi a can cikin zuciyarta. Wato dama Hamid yana mata so har a cikin har haka, amma me yasa yayi ta wasa da damammakinsa a baya? Wani gefe na zuciyarta ya ce rabo. Tsawon lokaci ta ɗauka a haka har Madinan ta fidda ran za ta ce wani abu kafin nan ta furta, "Yanzu yana ina?" Wani abu Madina ta haɗiye cikin ƙasa da murya ta furta, "Yana gida, ya ƙi amincewa na kai shi asibiti." Miƙewa ta yi da hanzari tana duba Madina ta ce, "Let's go." Da sauri Madina ta miƙe suka rankaya gaba ɗaya suka bar gidan. To, babbar magana kenan, wani yana son wata, ko kuma in ce wata tana mutuwa akan wani, wani na mutuwa akan wata. Sunan labarin ma fa kenan, so kenan. Mai canza alaƙa, ko in ce mai canza alƙibla, ko in ce mai bin wata hanya daban wanda ba can ne asalin hanyar da ta dace da shi ba. So marubuciyar ku ita ce Umaima Ado Gaya, wadda ta ce a kawo muku wannan labarin. Bara ku ji asalin dalili da kuma ya aka yi ma Rumaisa da Madina suka haɗu har ma abotansu ta kai wannan matsayi. A tare suka taho tun daga Amsterdam, amma ba wanda ke wa ɗan uwansa magana, dai tunanin kowa kowaccensu take wanda ma ya bambanta da na 'yar uwarta. A ɓangaren Madina, tana tunanin yadda za ta yi idan har Rumaisan ta amincewa Hamid. Tabbas ta san farin cikin da zai ba zai misaltu ba, sai dai kan ta san tabbas sai ta yi haƙuri, ta yi juriya, domin son da Hamid ɗin yake wa Rumaisan kafin ya same ta yana ƙona mata rai, in kuma ina kuma da sun kasance a inuwa guda, musamman da ya kasance abubuwa da dama ita kanta Rumaisan ce take koya mata na tattali da kulawa da miji, uwa uba kuma sarrafa shi da nuna soyayya. Kai, wani sashi na zuciyarta ya ce Allah ya sa kan Rumaisan ta amince da Hamid. Sai kuma ta tuna halin da yake ciki da kuma kiɗimewar da Rumaisan ta yi bayan jin irin halin da yake ciki. Gashi yanzu haka gaba ɗaya hankalinta baya kan komai sai tunanin halin da yake ciki. Sau biyu tana lura da yadda take fakar idanuwanta tana share hawayen da ta tabbatar zafafa ne kuma na tausayin mijinta ne take yi. Ɓangaren Rumaisa kam ta rasa tudun dafawa a yanzu, ita ɗin matar aure ce, bata da ikon yi wa wani bishara da kanta. Gefe kuma matsananciyar soyayyar Hamid da tausayinsa yana ƙara azalzalar zuciyarta. Hakanan wani ɓari na zuciyarta take hararo mata halin da Amin ɗin zai shiga akan soyayyar da yake mata, zai shiga akan soyayyar da yake mata shi ma. Allah sarki Mujahid, hakanan tunaninsa ya kutso a cikin tunaninta. Mutum na farko da shi ne ya fara kasancewa da ita a matsayin matarsa har da rabon yaro da namiji Muhammad, amma tsautsayi da ƙaddara suka raba su, suka yi nesa da juna. Duk da har yau ba za ta ce ba ta yi wa Mujahid tsananin so, amma tabbas kulawa Da kyawawan halayensa a gare ta sun haifar musu da zaman lafiya da soyayya a zaman aurensu. Mujahid wani irin mutum ne mai halayyan ƙware wanda su ne suka kai zaman su ya ɗore cikin aminci kafin ƙaddara ta shigo rayuwar aurensu. Mujahid na da haƙuri, ya jure dukkanin halayyanta marasa kyau, ya juri lalaci da son jikinta, ya ba ta goyon baya akan abubuwa da dama da take son ta cimma ga rayuwarta. Ya ba ta ƙwarin gwiwa, ya mai da ita jaruma kuma gwarzuwar mace wadda ma har abada ba za ta taɓa zama raguwa ba. Duk da ci gaban da ta samu, tabbas ta dalilin Mujahid ne. Duk wani abubuwa da yake kasancewa a yanzu a rayuwarta na ci gaba ta dalilin shi ne. Duk arziki da dukiyar da take da su take alfahari da su shine sila. Ina ma za ta iya, ina ma zai iya, ina ma ahalinsu za su amince ta koma ga wanda yake mata so daidai misali, ba wanda ya zarce ka'ida ba, kuma ya rayu da ita bisa aminci da natsuwa. Tabbas ba za ta taɓa yafewa mutanen da suka yi sanadiyar yin nesa da mijinta da kuma yaronta ba. Madina ta dafa kafaɗarta bayan taxi ɗin da suka shiga ta tsaya a bayan building ɗin Dr. Hamid Muktar Manu. Sauƙi ajiyar zuciya ta yi, sannan suka sauka. Madina ta bashi kuɗi don ita ba abun da ta ɗauko sai voile da takalmi wanda already suna tare da ita. Cikin ikon Allah a falo suka same shi yana kwance, ya zuba ma sama idanuwa, hannunsa dafe da saitin zuciyarsa. Da sauri Madinan ta ƙarasa inda yake, ta tallafo shi zuwa jikinta, tana zubar da hawaye take faɗin, "Me yasa kake son ka kashe kanka akan abun da baka da masaniyar alkhairinsa a tare da kai? Wannan soyayyar taka ta fara juyewa zuwa masifa da bala'i. Hamid, kar ka sa na fara jin tsanar bestie, ganin bana da wata damuwa da mijina sai ita. Kar ka sa mu kasa zaman lafiya ko da rayuwa ta haɗa mu saboda halin da kake shiga saboda irin soyayyar da kake mata. Me yasa ka kasa jurewa abin da ita ta jure duk da kasancewarta ita ɗiya mace?" Cikin nishin ciwo Hamid ɗin ya furta, "Saboda Allah ya jarabce ni da irin azaba da raɗaɗi da ta ji lokacin da ta tattare dukkanin soyayya da fatanta a kaina. Ni kuma na kasa mai da mata martani. Duk da ina ƙaunarta, na kasa amincewa da ita duk da na fuskanci halin da take shiga duk a sanadiyar soyayyata. Madina, Rumaisa ta suma a gabana, suma na tsawon lokaci duk ta dalilina, amma na rufe idanuwana na kasa amincewa da aurenta duk akan ƙaramin dalili na rashin auren Sadiya. Madina, na zalunci Rumaisa a rayuwata, zalunci mai muni muni, domin ni na rinka kai kuka na ga Ubangiji akan ya ɗora mata sona fiye da yadda nake mata, ta yadda za ta amince da ni cikin sauri. Sai dai lokacin da nake hasashe na aurenta ashe ba lokaci ba ne. Allah ya riga da ya zaɓa mata lokacin aure da wuri, kuma ya zaɓa mata miji da ba ni ba. A karo na biyu na sake samun dama, amma na yi masarere da ita saboda ganin irin son da take min. Kuma lokacin tana da damar zaɓen mijin aure, ashe ban sani ba akwai mutane da dama waɗanda suka fi ni son ta. Hakanan na sake rasa ta. Hakan ya sanya a wannan lokacin ba ta son na rasa ta, domin idan na rasa ta tamkar na rasa rayuwata ne. Ayyukan za ka rasa rayuwarka." Gaba ɗayansu suka juya suna kallon Rumaisa da ke tsaye ta riƙe ƙugu, wanda daga bakinta wannan furucin yake fita na cewar ai kam za ka rasa rayuwarka. Sosai fuskokinsu suka nuna tsantsar mamaki domin dukkaninsu ba sa tunanin hakan daga gare ta. Ta kaɗa kai ta ɗora da faɗin, "Eh, haka na ce, za ka rasa rayuwarka, kuma ma idan har dole sai da ni za ka rayu. Ka san me? Na so ka a lokacin da kake karantar da ni. Na so ka a lokacin da kake cikin yanayi na ƙyama daga 'yan mata, amma kalli tsabar idanuwa na ka ce min amincewa wanda ya zo, ka ce in amincewa wanda ya zo gare ni a wancan lokaci. Duk da haka ban ji tsanarka ba, sai wani so da ƙauna da na ji yana ƙara ratsa jijiyoyi da gaban jikina. Hamid, na so ka har lokacin da igiyoyi uku na auren wani ke a kaina, ina tare da soyayyarka. Na rufe kaina a ɗaki just because of your love. Duk wani abu da namiji mai suna namiji zai yi ba na kallo sai naka. Na yi faɗa da mutane da dama duk saboda kai, amma ka watsa min ƙasa a ido har sau biyu. An ce dama sau ɗaya tak take zuwa dama, amma ɗan adam sau ɗaya take zuwa mar, amma kai sau biyu dama ta zo maka. Allah yana baka wannan damar, amma ka watsar da ita. Allah sarki Haidar." Haka ya rinka kuka yana rashin lafiya saboda kawai dai na amince da auren shi, amma na ƙi, na rasa shi Rashin da har yau ban daina da na sanin rasa miji ɗaya tamkar da dubu ba, wanda zai iya sadaukar da dukkanin wani abu da yake iko da shi kawai saboda ni, amma ka hana hakan ta hanyar soyayyar da nake maka. Suleiman ya zo, shi ma na haramta masa kaina duk saboda kai. Sai Mujahid da ya zamo murucin kan dutse, ya samu nasarar samuna ta hanyar da Allah ya matse bakinka kace na amince masa. Sannan na yi wa mahaifiyata biyayya na aure shi. Thank you for the advice, domin na amfanu sosai da auren Mujahid. Kai, ni sai yanzu ma na fuskanci dalilin da ya sanya kake so na yanzu. Wato a da kana min kallon kaskantacciya wadda take rayuwa da mahaifiyarta babu mafaɗi, wadda bata da wani arziki, ga tulin yarinta. Gashi yanzu na girma, na yi kuɗi wanda nake tunanin sai dai mu jera ko ma na fika. Sannan ka zo ka ce wai kana so na, na amince maka? Har abada, har abada. Ka sani ba aure tsakanina da kai. Ni ba a halicce ni dan kai kamar yadda ba a halicce ka dan ni ba. Idan ma za ka cire ni daga zuciyarka, to ka cire, ka cire ni. Idan kuma ba za ka iya ba, wahala kai ta aura ba Rumaisa ba. Ka ji me na ce? Wahala kai ta aura ba Rumaisa ba. Wahala kai ta aura ba Rumaisa ba. Tana gama faɗan hakan ta juya ta fice daga gidan a fusace, duk ko kiran da Madinan ke yi mata. Yunkurawa ta yi da niyyar bin bayan ta, Hamid ɗin ya damƙe hannuwanta sosai da ƙarfi, yana cizon leɓe yana faɗin, "Ta fi ni gaskiya Madina, na azabtar da zukatar mu ni da ita gaba ɗaya ta hanyar nesanta mu da juna. Sai dai kan hakan ya samo asali ne sakamakon zuwa asibiti da na yi tun kafin na haɗu da ita, kuma likitoci suka gano ina tare da ciwon blood cancer. Hakan ya sa na fidda ran aure a raina saboda sanar da ni ba zan ɗauki wani dogon lokaci a duniya ba sakamakon cin ƙarfina da ciwon yayi. Sai gashi yanzu tsawon shekaru 10, sai cikin kwanakin nan nake jin alaman ciwon yana ƙoƙarin ya dawo. Dama na so na aure ta ne domin daina cika burina na samun ta matsayin matar aure na kafin lokacin mutuwa ta yi. Ki yi haƙuri Madina, ko yau na faɗi na mutu, ki sani ba ciwon zuciya ne ya kashe ni ba, kansa ce. Sai dai na rayu da soyayyar Rumaisa, sannan da soyayyar ta zan mutu. Kuma har kar hakan ya sanya ki tunanin bana son ki. Wallahi son da nake yi miki daban yake. Don Rumaisa na jarabta ne, yayin da ke nake son ki na alkhairi. Na san kin san kina da juna biyu zuwa yanzu, hakan ma ya wadatar da ni, bare kuwa kyawawan alkhairanki da halayyanki da soyayyarki a gare ni. Ina fata ki kasance shugabar matayena na aljanna." Da ƙyar ya ƙare maganar saboda wani irin tari da ya ƙwace masa kafin jini ya fara biyowa ta tsakankanin hancinsa da bakinsa har ma kunnensa. Sosai Madinan ta rikice, ta shiga tashin hankali gaba ɗaya, mata ma manta da kasancewar ta likita, sai kuka take sosai tana kiran sunan shi har ba ta cikin hayyacinta, tana, "Kar ka mutu ka bar ni, ina son ka, kar ka mutu." Sai da ƙyar dai ta samu ta kira ambulance, wanda ma bai fi mintuna 5 ba suka ƙaraso wurin. Sai da suka fara bashi taimakon gaggawa sannan aka ɗauke shi zuwa asibiti. Ɓangaren Rumaisa kuwa, da ƙyar ta iya ƙarasawa ainihin apartment ɗin da take a da. Tabbas ya kamata ta komai ya zo ƙarshe. Ta gaji da fitowa daga gidan aurenta tana rayuwa a waje ba tare da cikar burinta ba. Ko dan hakan na nufin rasa rayukansu gaba, ko da hakan yana nufin rasa rayukansu gaba ɗaya, don ita har da gaske Hamid ba zai iya rayuwa babu ita ba. In har da gaske Hamid ba zai iya rayuwa babu ita ba, muddin ya bar duniya, ita ma ta ya tabbata ƙarshen rayuwarta ce ta zo. Ita za ta iya rayuwa idan har yana numfashi a doron duniya, amma ba za ta taɓa iya rayuwa ba babu shi a duniya. Ta daɗe tana kuka tare da tufka da warwara kafin kiran gaggawa ya same ta a hospital, inda ta tattara ta tafi ba tare da sanin ta takamaiman aikin da za ta je ta yi ba. Sai dai zuwan da ta yi ta tarar da halin da Hamid ɗin yake ciki da jawabin abin da yake damun Hamid. Nan take ta ji dukkanin wani ciwo da raɗaɗi da take ji a nata jikin ya kau. Sannan ta shirya tsaf domin shiga tiyatar da za a shigar da Hamid ta gaggawa. Sai dai me? Madinan ta dage kan Rumaisa ba za ta shiga tiyatar ba don tabbatar da za ta iya karasa mijin nata. Duk yadda aka so fahimtar da ita cewar ana buƙatar Rumaisa cikin tiyatar kasancewar ta babbar consultant sannan sojirin, amma Madinan ta ki amincewa, inda dole Rumaisan ta haƙura da shiga, ta zauna tana jiran. Kai, kai, gaskiya ba za mu shiga wannan wurin ba kasancewar akwai dambarwa, akwai dambarwa. To, sunan labarin mun so kenan. A A nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance taɓa kalashe. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji Wani. Kada ku manta fa na ce akwai suna na musamman na a jama'an da suke mu da masoyan mu. Ku shirya, waɗanda suke da ƙorafin ba na son na ji sunana a cikin labari, sai ku gaya min tun da wurwuri, dan na san kun saurare ni. Mutanen Nijar kuma zan zo gare ku domin ina tare da ku. Akwai na gaba-gaban goshi amma da masoyanmu Nijar. So da ni da Gwani Hassan za mu haɗu wurin ganin mun faranta muku. So sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada na cika ku da surutu.